Kuma Allah ya sanya ta ita ce awo magwaji, li ma'rifatil haqqi, dan sanin gaskiya, min al batil, daga barna, was sunna, da sunna, min al biɗa, wal furqatun najiya min al furqatil hali, da kuma wato jama'a mai tsira daga kuma jama'a da take halakakkiya. Malam sai cewa amma marhalatu thaniya, marhala ta biyu, fa hiya marhalatu tadwini sunna, wato marhala na wallafa sunna, wa kitabatu manhajis salafi, da kuma rubuta manhajin magabata, fil aqida wat tahdhir, gurin aqida da kuma tsoratarwa, min al biɗi, daga bid'o'i, haisu kanat hadhihi al marhala, ta inda wannan marhalan ta kasance, fil mi'ati thalitha, ta samu a shekara ta 300, wal mi'atu rabi'a, da shekara ta 400. Wa hadhihi al mu'allafatu, wa innan mu'allafat, ittakhadhat maslakaini, sun riƙe hanya guda biyu. Ina so a bani break na minti 5. Na'am. Su afwan. Na'am. So inda muke, sai malam yake cewa wannan marhala ta biyu, wato marhala wato na tadwinu sunna wal aqida wa kitabatu manhaj salaf fil aqidati wat ta'dhir min al biɗa, haythu kanat hadhihi al marhala في المئة الثالثة والمئة الرابعة، وهذه المؤلفات اتخذت مسلكين. Ma'ana irin wannan rubutu da aka dinga yi dangane da ainihin kare sunna da kuma tsare wato manhaji na magabata, ta riƙe hanyoyi guda biyu. Malam sai ya ce na farko akwai iradu shubahi ahlul biɗi wal firqa wal firaqul mukhalafa. Waɗansu littafan za su dinga yi ma rubutu akan kawo waɗansu shubuhohi na 'yan biɗa da kuma ƙungiyoyin da suka sa'a, warraddu alaiha, da kuma mai da martani, wa tafnidiha, da ƙaryata wa'annan shubuhohin. Malam sai ya ce wannan na farko kenan. Almaslaku thani, na biyu, bayanu mu'taqadi ahli sunna bil istidlal min alqur'ani was sunna wa athari salaf. Malam yake cewa akwai kuma waɗansu littafan sun yi rubutu dangane da bayanin aƙidar ahli sunna da kuma kawo hujjoji cikin Alƙur'ani da sunna da kuma zantuttukan malamai magabata. Mala ya ce wa min hadhihi almu'allafat akwai ar-raddu ala az-zanadiqa wal jahmiyya was sunna lil imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 240. Na biyu akwai khalqu af'alul ibad war raddu ala al-jahmiyya na babban malami Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda ya rasu a shekara ta 256 bayan hijira. Littafi na uku akwai ta'awilu mukhtalafil hadith wal ikhtilafu fil lafz wal radd ala al jahmiyya al mushabbiha, shi ma na al imam Abi Muhammad Abdullahi ibn Qutayba ad-Dinawari, wanda ya rasu shekara ta 276. Sannan na huɗu ar-raddu ala al jahmiyya na al-imam Usman bin Sa'id ad-Darimi, wanda ya rasu shekara ta 280. Sannan na biyar akwai kitabu sunna na al'imam Amr ibn Abi Asim ad-Dhahhak ash-Shaybani, wanda ya rasu shekara 287. Sannan na shida akwai kitabu sunna lil imam Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal, shi ma ya rasu shekara 290. Sannan akwai as-sunna lil imam Muhammad bin Nasr al-Marwazi, wanda ya rasu shekara 294. Sannan akwai sarihus sunna lil imam Abi Ja'far Muhammad bin Ja'far at-Tabari rahimahullahu ta'ala, ya rasu shekara 310. Sannan na tara akwai as-sunna lil imam Ahmad bin Muhammad al-Khallal, wanda shi ma ya rasu shekara 311. Sannan akwai kitabut tauhid wa ithbatu sifatin rabbi lil imam Muhammad Ishaq ibn Khuzaima, wanda ya rasu shekara 311.
Shekara ɗaya suka rasu da Muhammad Khallal, an gane ko? Ahmad bin al-Khallal. Sannan akwai Sharhu Sunna lil Imam al-Hasan bin Ali al-Barbahari, ya rasu shekara 329. Sannan na 12 akwai Ash-Shari'a lil Imam Muhammad bin al-Hussein al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, shekara 360. Sannan na 13 akwai Al-Ibana anil Firqatin Najiya wa Mujanabatul Firaqil Madhmuma na al-Imam Ubaidullah ibn Muhammad bin Batta al-Ukbari, wanda she ya rasu shekara 387. Sannan na huɗu akwai Kitabut Tauhid wa Kitabul Iman wa Kitabur Radd ala al-Jahmiyya na al-Imam Muhammad bin Ishaq bin Yahya bin Manda, ya rasu shekara 399 da biyar, afwan. Sannan akwai Usulus Sunna na Imamu Muhammad bin Abdullahi al-Andalusi, wanda aka fi sani da Ibn Abi Zamanin, shi ma ya rasu shekara 396. Sannan akwai Usul I'tiqadi Ahlus Sunna wal Jama'a min al-Kitabi was Sunna wa Ijma'i Sahaba wat Tabi'in min ba'dihim na al-Imam Habatullah ibn al-Hasan ibn Mansur at-Tabari al-Lalaka'i. Muna ji ko? Sannan akwai Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, al-Imam Isma'il ibn Abdurrahman As-Sabuni, ya rasu shekara 499. Sannan akwai Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja wa Sharh Aqidati Ahli Sunna na al-Imam Abul Qasim Isma'il ibn Muhammad at-Tamimi al-Asbuhani, ya rasu shekara 535, da waɗansunsu. Mana ya ce wa gairu haka firun mimma dawwanahu salaf fi bayani manhajis salaf, wanda malamai magabata suka rubuta dangane da bayanin manhajin wato magabata. Wa inna ma aurattu ashharaha, malam sai ce na kawo littafan da suka fi bayani ne, suka fi fitowa, suka shahara, wa ala sabili ikhtisar, kuma yayi su ne a taƙaice, amma in ba haka ba ai suna da yawa. Malamai sun yi rubutu gurin kare aƙida da manhajin Ahlus Sunna. Malam sai ce fa hadhihi al marhala marhalatu jam'in nusus alwarida min alqur'ani was sunna. Wannan marhalan ita ce marhalan wato tara annusus da alqur'ani da sunna, wa tabwibiha, da yi mata babi babi, ala abwabi sunna, bisa ga babi na sunna, wal i'tiqad, da kuma aqidu, wa jam'i athari salaf, da kuma tattara zantuttukan magabata, allati yatanaqalu hannasu, wanda mutane suke ciratowa, mushafahatan, da baki, an gane ko? Wayarwunaha, kuma suke riwayanta, an gane ko? Musnada, da isnadi, shine haddasana fulan qala akhbarana fulan. Ina ba ta mun gane ko? Malam sai ce fahiya marhalatun, wato wannan wani marhala ce, hufizat lana din, wanda ta tsare mana addinin Musulunci, wa fahmi salaf linususil kitab, da kuma fahimtar malamai magabata a yanda suka fahimci shi alqur'anin, was sunna, da kuma sunna, wa kaifa salaka salaf, kuma yaya magabata suka bibiyi wannan hanyar, fi tawdihi manhaj salaf, gurin yin faɗaɗa bayanin manhajin magabata, fi hifdil aqida, gurin tsara aqida, war raddi ala al mukhalifina, da kuma yi ma masu sabawa raddi. Fa hatani al marhalatani, wa'innan marhalolin guda biyu ana kiransu marhalatani muhimmatani, marhaloli ne muhimmai, min marahili manhajis salaf, daga cikin marhalolin tafarkin magabata. Ara annahuma min al ahammiya, kuma ni ina ganin suna daga cikin babban buƙata, bi makanin tahaddus anhuma, lallai a tsaya a yi bayani dalla-dalla a kansu. Ina ba ta an gane ko? Malam sai ce amma ma siwa zalika, amma abinda ba haka ba, fa manhajus salaf, manhajin magabata, manhajun kamilun, manhaji ne cikakke, atammahu Allah, Allah ta'ala ya cika sa, bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa inna ma alaina littiba, abin da ya rage mana kawai mu bi shine kawai. Wallahu almuwaffiq wal hadi ila sabilir rashad. Wannan shine wato fasali na biyu da muka kawo ƙarshen sa. Saboda yanayin lokaci za mu shiga alfasl thalis.
Ya ce istimdadul manhajis salafi, yanda manhajin magabata salafus salih ya dinga samun ƙarfi, ya doge, ya ci gaba da zuwa har ya kawo mana yau. Shine ma'anar istimdad, faɗaɗuwansa da dogewansa da kariya da ya dinga samu har aka zo wannan ranar. Malam ya ce inna Allaha azza wa jalla, lallai Allah maɗaukakin sarki, ja'ala risalatal Islam wa shari'atan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama khatamin risalati. Allah maɗaukakin sarki ya sanya addinin Musulunci da kuma shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zamo ita ce cikamakon sauran saƙonni. Jiya na faɗa, addinin Yahudanci ya fara zuwa, Kiristanci ya fara zuwa, da ya ƙara zuwa, Kiristanci ya zo ya bayanin waɗansu gurabe da Yahudanci bai zo da shi ba. Addinin Musulunci da ya zo sai ya game gaba ɗaya. Mun gane ko? Malam sai yake cewa litabqa ila qiyamis sa'a, domin wannan addinin yayi wanzu, yayi saura har zuwa tashin alkiyama. Wa hatta yanzila Isa ibn Maryam, har annabin Allah Isa dan Maryam ya sauko, fa yahkuma bil Islam, yayi hukunci da addinin Musulunci. Kaga mu Ahlus Sunna mun yadda cewa akwai nuzulu Isa ibn Maryam, annabi Isa dan Maryam zai dawo. Duk wanda ya ce annabi Isa dan Maryam ba zai dawo ba, dan bid'a ne, ya ƙaryata nususul kitabi was sunna. An gane ko? Wa yaqtul al khinzir, kuma zai kashe alade. Wa yaksura as-salib, zai karya cross. Wa yad'u al jizya, zai ainihin sauke wannan jizya, mukus da ake badawa, revenue. An gane ko? Malam sai ya ce wal manhajus salafi, manhajin magabata, huwa islam. Idan aka tambaye ka menene ma'anan al manhajus salafi, kai tsaye ka ce musulunci. Musulunci shine manhajus salafi, saboda ai musulunci ya ije maka tsarin rayuwa. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, shine musulunci kawai. An gane ko? Malam sai ce wal islamu, musulunci, in aka tambaye ka menene musulunci, sai ka ce huwal manhajus salafi, shine manhaji, tafarkin magabata. Yaqulu al-imam al-Barbahari, al-imam al-Barbahari, Allah ta'ala ya ji kansa, yana cewa i'lamu, ku sani, annal islam huwa sunna, lallai musulunci, fassarar musulunci sunna, was sunna, ita kuma sunna, hiya islam, ita ce musulunci. Wannan shine magana da al-imam al-Barbahari ya faɗa. Mun ji a cikin littattafan da aka rubuta akwai littafin al-Barbahari, Sharhu Sunna, ko? Barakallahu fikum. Malam sai ce wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, ɗaya bai iya tsayawa da kafansa sai ya samu tallafin ɗaya. Musulunci bai iya tsayawa da kafansa sai ya samu tallafin sunna, kamar yadda sunna ba za ta tsayi ba sai da musulunci. Saboda haka idan ka ce sunna musulunci ne, daidai ne. Idan ka ce musulunci shine sunna, ka yi daidai. Malam sai ce fal haqqul ladhi anzalahu Allahu wahid, gaskiya da Allah madaukakin sarki ya saukar guda ɗaya ce. La ya ta'addad, gaskiya bai zamowa da yawa, bai tajassu'i a kawo ababa guda biyu masu kishiyantakan juna a cewa gaskiya ne. Wal furqatun najiya albaqiya wahida, saboda haka jama'a masu tsira waɗanda suka rage guda ɗaya ne, salafiyyan nan ita ce da ƙungiyar tsira. Mun gane ko? Malam sai ce wal manhaju salafi, tabarki na magabata, huwa manhajul firqatin najiya Ahlus sunna wal jama'a at-ta'ifatul mansura ila qiyamis sa'a. Sai yake cewa tafarkin magabata shine wato jama'a annajiya masu tsira, wanda aka sani da Ahlus sunna wal jama'a, kuma ana kiransu at-ta'ifatul mansura, wato jama'a da za a taimaka, ila qiyamis sa'a, har zuwa ƙarshen tashin alƙiyama. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam dan Taymiyyah yana cewa fi bayani tariqati ahli sunna, ina ba ta gane ko, a cikin bayanin da yake yi akan hanyar ahli sunna, sai ya ce wa tariqatuhum, hanyar ahli sunna, huwa dinul Islami, shine addinin musulunci.
Alladhi ba'atha Allahu bihi.